Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 20. Wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke gaya muku. Sai dai a lokacin da take wa kanta waɗannan tambayoyi, Mami ta riga ta saki hannunta ta nufi wajen wannan ƙofar da ta gani a rufe. Kuma maimakon ta buɗe ta fita, sai ta ga ta ƙwanƙwasa kawai kamar mai jiran a buɗe su ta waje. Buɗewar kuwa ka yi don ta ga sanda handle ɗin ya motsa, sannan ƙofar ta buɗe. Wanda ya leƙo ne daga waje, ganinsa ne ya tattaro dukkan wani sauran azabar ciwo na duniya da baya faruwa a cikin kanta ya ɗora mata shi. ‘Yan wane ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Wani murtukeken katon ɗan sanda ne sanye cikin kakinsa da kuma baƙin gilashi. Kalar fatarsa kaɗai ta kusa kamo ta kalar kayan jikinsa duk da tsawon Mami, amma sai ta zama kamar wata bibin roba a gaban shi. Yallaɓai, ta farka, ko za ku iya kira mana likita? Bakin Fadila ya buɗe a lokaci da ya gadin su ake yi, shi ne yasa bata ga kowa ba kenan sai Mami kaɗai. To me yasa za a yi gadin su, me suka yi, ko kuma ita me ta yi? Kawu Yahaya ya gyara zamansa kan kujerar da yake kai sannan ya kalli Daɗi ya ce, Alhaji Ahmad, ina ga tun jiya muka gama yi maka bayanin cewa lauya za ka samu ka gaya masa duk waɗannan bayanan naka. Don mu duka nan manyanmu ne suka aiko mu, ba mu da iko a kan lamarin nan. Kuma da zarar ta farka za mu tafi da ita, kuma ban jin akwai abin da zai dakatar da kes ɗinta shiga kotu. Da haka nake ganin neman lauya shi ya kama ka a yanzu in har kuna son kare ta ne. Dadi ne ya ajiye zuciya sannan ya kalli inda suke zaune cikin wani hotel da suka kama tun zuwan su garin Abuja kwanaki 2 da suka wuce. A safiyar da iyalansa suka wayi gari a asibiti cikin tashin hankalin abin da ya faru gurin bikin Fadila. Ba su ƙara ganin matar da ta tada ɓallin a lokacin ba, amma sun yi imanin cewa ita ta kira waɗannan 'yan uwan nata da suka ba da duk wata shaidar cewa Fadila 'yar uwarsu ce, kuma suka kafa suka tsare cewar da zarar ta farka za su wuce da ita ne can garinsu inda aka daɗe da miƙa kes ɗinta a kotu cewar ta kashe mahaifiyarsu wanda take kaka a wajenta. Wai kisa? Ta yaya Fadila za ta iya yin kisa a rayuwarta, ita ɗin da ba cikakkiyar lafiya ne da ita ba? Ya yi musu bayani da dukkan iyawarsa a kanta, amma babu alamun ma suna sauraron sa, balle su fahimci abin da yake son nusar da su. Babban abin da ke bashi mamaki shine ya yarda cewa 'yan uwanta ne, 'yan uwan mahaifinta ma a taƙaice, amma ta yaya za su iya fi idonsu su dinga faɗar waɗannan abubuwan akan 'yar ɗan uwansu, gashi sun ƙi yarda su gaya masa komai a kanta, balle ma ya samu wani abin. Haka ne, na fahimta kuma na gode. Ya yanke shawarar barin su kawai don babu amfanin zaman, amma sai ɗayan da ya fahimci sunansa Suleiman ya tsaida shi. Idan zan baka shawara, ka ɗauka Alhaji Ahmad, ka rabu da kes ɗin yarinyar nan kawai, don kamar yadda ka faɗa ka tsince ta ne da girmanta da kuma wayanta, kuma ɗan mutum a yanzu ko kai ka raine shi baka shaidarsa. Mun san Bintu tun tana tsumman goyo, don haka mun fi ka sanin abin da za ta aikata da wanda ba za ta yi ba. Idan har ya ɗauki wannan shawarar suka rabu da al'amarin Fadila, to a bayyane yake cewa rayuwar gidansa ba za ta taɓa dawowa daidai ba, don ya tabbata ba shi kaɗai ba, har Mami da take uwa bambancin da take ganin Fadila da Zara na haihuwa ne kawai, amma sun riga sun karɓe ta a cikinsu, don wasiyar mahaifiyarsa ta ƙarshe a duniya zancenta ne. Ta ya kuwa zai ɗauki wannan shawarar saƙura da ita suna ji suna gani?
Tun da Daddy yake a rayuwarsa bai taɓa alfaharin rashin samun 'yan uwa ba sai a lokacin da kawu Ibrahim ke wannan zancen. Don ji idan har ɗan uwa zai rufe idonsa ya dinga irin wannan abin akan ɗiyar ɗan uwansa da baya duniya a lokacin, to me amfanin 'yan uwantakar? Gaskiya ne da ake cewa dangi suna suna suka tara. Lokacin da ya koma cikin asibitin da yanzu ya zama matattarar iyalinsa, ya tarar Hadiza, yayar matarsa, ta zo tare da su Zara da a yanzu suke wajenta. A hannunsu kulolin abinci ne kala-kala, amma 'yan sandan nan uku da aka sa gadi sun hana su karasawa ma ɗakin da Fadila take, balle su sa ran basu. Tun daga ranar kamun nan taron biki ya tashi gaba ɗaya. Mutanen da suka zo a shekarun ɗaurin auren haka aka yi ta bin su da haƙurin cewa ga abin da ya faru an fasa, sai komai ya lafa tukunna. Don Alamin ya tubure cewa bai yarda a ɗaura auren da Fadila a cikin wannan halin ba. "Barka da zuwa, Daddy," muryar Al'amin ɗin da yake sanye cikin wata doguwar jaket ta faɗa daga gefe. Ga duk wanda ya san shi, kallo ɗaya zai masa ya lura cewa ya canja. Idanunsa sun zurma kamar za su koma raminsu saboda tashin hankalin da yake ciki kala-kala. Bayan wannan al'amarin na Fadila da ya faru a can Amerika, ya san mahaifiyarsa na dab da tsine masa albarka ta kuma yakice shi daga inuwar 'ya'yanta in har ta san ba ta'aziyya suka zo yi Najeriya ba. Wataƙila har da wannan dalilin ne ya ba shi ƙarfin gwiwar cewa a dakatar da ɗaura auren sai ta ji sauƙi tukunna. Sauƙin da yanzu bayan ya fahimci komai yake hango wahalarsa, don tun sanda ya fara sanin Fadila ya santa da son warkewa daga ciwonta har ta tuna rayuwarta ta baya wadda ta haɗa da 'yan uwanta. Ashe shi ne zai zo ya juye jamujiya. Maimakon 'yan uwan nata su karɓe ta, a yanzu da komai ya bayyana sai suke ƙoƙarin cutar da ita da kansu. "Barka da Alamin, ka dawo?" Daddy ya tambaye shi, don sun yi waya ɗazu ya ce da shi zai je raka mahaifinsa da sauran 'yan uwansa da suka zo ɗaurin aure airport za su koma, don yau kwanan su 2 kenan a garin. Yanzu daga shi sai abokinsa Kamal ne kawai suka rage. "Ina dawo, Daddy, ka same su din?" Kafin ya bashi amsa, sa Anta Hadiza suka karaso inda suke tsaye. Bayan yar gajeriyar gaisuwa, Anta Hadiza ta ce, "Wata nas ta shaida mana cewa Fadilan ta farka har likita ya shiga wajenta." Hakan labari ne mai daɗi, amma ga Daddy bai masa daɗi ba, don daga yadda ya lura da mutanen nan ya san da zarar Fadila ta ji sauƙi ba za su bata wani lokaci ba, za su tafi da ita. Bayan sa'an ta Hadiza sun koma sun zauna ne kalla Alamin ya ce, "Ba su saurare ni ba kamar jiya, Alamin, sun ce an riga an shigar da zancen kotu da daɗewa, don haka sai dai mu ɗauki lauya kawai." Ga mamakinsa sai kawai ya ga Alamin ya gyaɗa kansa ya ce, "Kar ka damu, Daddy, na san hakan za su ce dama. Muna da fafutukar Lions ɗin Najeriya ni da Kamal, sannan za a turo min da takarduna nan da kwana 2 insha Allah, komai zai daidaita." Da mamaki Daddy ya ce, "Alamin, kai fa lauyan kamfani ne kawai, ta yaya za ka ɗauki shari'ar kisa?" "Kowane lauya ya iya komai, Daddy, zaɓar ɓangaren aiki ra'ayi ne kawai, kuma na tabbata case ɗin nan ba zai yi wuya sosai ba, za mu tsaya wa Fadila ni da Kamal insha Allah." A lokacin da yake faɗin haka ne gefen idonsa ya hango masa wannan matar mai kama da Fadila sak da aka ce da shi yayarta ce. Tana zaune a can kujerar da ta zama makwancinta tun kwanaki 2n da aka kawo Fadila asibitin. Ya lura ba ta taka kafar ta waje ko sau ɗaya ba. A nan take kwana take tashi tare da ɗanta, sai dai mijinta ya zo da ‘yar tasu ya kama ta abinci, da daddare kuma su koma. A yanzu ma tana zaune a gefen ta riƙe da ɗan nasu, yayin da ita kuma take cusa abincin da ya zuba mata a bakinta. Ta ce musu ita mai laifi ce a cikin danginsu, shi yasa ko da suka zo ba wanda ya bi ta kanta. Tun kallon farko da suka yi mata a harabar asibitin ita da mijinta ba su kara bi ta kanta ba. Ta bisa ranar duk inda suka sa kafa, sannan ta roƙe su kamar mahaukaciya, amma wallahi cikinsu ba wanda ya kula ta. Ya rasa a duniya wani irin mutane ne dangin Fadila, don haka suka tsallake ta a harabar asibitin suka tafi. A take kwakwalwarsa ta gaya masa cewa yayar Fadila ita za ta zama tsaninsu wajen ceto ta. Ta san rayuwarta ta baya, ta san komai, za ta ba su cikakken bayanin abubuwan da ba su sani ba. Ɓangaren Adam. Ya dace da mafarkin 'yan mata, ya dace da irin mazan da ke niƙe zuciyar mata su fada cikin tarkonsa ɗan ƙalilan lokaci, sannan ya dace da irin mazan da wata macen za ta kusan bauta musu Don samun hankalinsu zuwa gare ta kawai. Yana zaune cikin ɗakin da ya mayar ofis ɗinsa a gida, ya kurɓi tea da ke tiriri cikin kofin hannunsa. A hankali idonsa na manne kan sikirin ɗin laptop ɗin da ke gaban shi. Wasiƙar da matar da ya girma yana mata kallon mahaifiyarsa yake karantawa, kamar koyaushe, roƙo take kan ya bata adireshinsa a nan Najeriya, za ta zo ta ziyarce shi. Ya san kula fice irin na uwa a kan ɗanta, ya san irin yadda take sawa kanta damuwarsa, sannan ya san cewa ita a wajenta har yanzu tana masa kallon ɗa ne. Amma zuwanta wajensa ya yi wuri yanzu, so yake ya manta da komai da waccan rayuwar da ya saba da sabon kewayensa da kuma mutanen cikin tukunna, don haka zuwanta zai iya dawo masa da komai baya ne, za ta canja masa tsarinsa ne. Ƙofar ɗakin ta buɗe lokaci ɗaya, Sa'id ne ya shigo, riƙe da waya a hannunsa. "Ya yi wayarka a kashe take?" Ya tambaya. Ya tambaye shi cikin harshen Hausa, don tun farkon zaman su baya taɓa bari ya yi masa Turanci, shi yasa yanzu sosai ya iya yaren. 'Yan kalmomin da bai sani ba kaɗan ne. Ya cije gefen leɓɓansa na ƙasa hankali, don a lokacin ba zai ce ga inda wayar tasa take ba. Wannan satin aka yi saman ƙarshe na wani kes ɗin siyasa da ya matuƙar wahal da shi, saboda da ƙyar ya samu ɓangaren da yake wakilta suka yi nasara. Shi ya sa ya wular da ita gaba ɗaya, ba zai ce ga inda take ba. Cikin kasalalliyar muryarsa ya kalle shi ya ce, "Sa'id, ai na manta ma ina da waya ne." Sai ya ƙaraso cikin ɗakin yana faɗin, "Shi yasa ake ta neman mu ba a samu ba. Ashe suka wuya haya sun zo garin nan har kwana 2 ba mu sani ba. Kai, ina wayar taka?" Ya tambaye shi yana kifta idonsa a hankali. "Na canja layi tun wancan satin kuma na manta ban kira su ba. Sai yanzu da na kira mama," yana nufin mahaifiyarsa. "Take gaya min yanzu mun yi magana da kawu Ibrahim, ya ce in baka wayar." Haka kawai sai ya ji gabansa ya faɗi, amma ya ture hakan ta hanyar gyaɗa kansa a hankali. "Kira shi," ya faɗa kamar da ƙyar maganar ta fito. "Baban, muna lafiya?" Ya gaishe shi cikin gurɓatacciyar hausarsa da ba kowa ke ganewa ba. Ya zaɓi ya kira shi baba don ya yarda cewa shi kaɗai ne a duniya mafi kusanci da mahaifinsa. "Lafiya kalau Adam, ya ibadun naka?" Gaisuwar su kenan a kullum, sai ya tambaye shi game da addininsa, don ya fi kowa tuna cewa shi bako ne a addinin, kuma ya fi kowa damuwa da ya san abubuwan cikinsa. "An gaya maka su Yahaya suna garin ko?" Kawu Ibrahim din ya tambaye shi bayan sun gama gaisawa. "Eh, yanzu nake ji a wajen Sa'id. Ai ina ta kiran naku ba a same ku ba. Yanzu dai sun ce za su turo muku da inda suke, sai ku je ku same su. Wani tsohon kes ne a gida ya taso. Har kawu Dan Juma ma ya ce bai sani ba ko kana da aikin da ba sai an ɗauki lauyan gwamnati ba." Ya cusa yatsunsa biyu cikin sumar kansa ta baya sannan ya ce, "A'a baba, ban da wani aiki da na karɓa yanzu." "To maganar ba ta waya ba ce, idan ka je wajen su Yahayan za su fara yi maka bayanin komai. In kaga za ka karɓi shari'a, sai a sanar da kotu da al'amarin da yake hannunta a nan." "To baba, za mu je wajen nasu yanzu insha Allah." Ya amsa hankali kafin su yi sallama. A cikin ransa ya ƙudurce cewa dole ne ma ya karɓi wannan kes ɗin. Dole ne ya abin da zai faranta ran danginsa ko ya ƙara samun yardarsu. Ba tare da tunanin komai a ransa ba ya ƙudurce cewa zai karɓi kes ɗin kuma Allah zai taimake shi ya yi nasara kamar sauran duka cases ɗin shi da bai taɓa faɗuwarsu a baya ba. Kuna tunanin Adam zai karɓi kes ɗin bayan ya ji komai? Ya kuma ga Bintun har yau baya iya bacci sai da idanunta ita ce a cikin kes ɗin? Kuna tunanin Alamin zai samu lasisi ya karɓi kes ɗin Fadila? Ya kuma kara da Adam ɗin da yake matuƙar birge shi a matsayin takara? Fadila za ta ga Adam a matsayin ɗan uwanta? Me yasa danginta suka kasa yafewa shari'ar da tsawon wannan lokacin? Ina Habiba? Ta ji labarin ganin Bintu? Wani tunani mai kake yi game da mijinta? Shin za ta haɗa hannu da Alamin su karɓi kes ɗin Bintu kuwa? Wace ƙaddara ce yake shirin sake faruwa tsakanin Fadila, Alamin da kuma Adam? Akwai tambayoyi da dama da za mu ci gaba da kwance muku su. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel tamu ta Duniyar Hausa Novels. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. A can Ikara kuwa, Salisu ya shigo cikin ɗakin da sallama, sannan ya nemi waje ya zauna jiran fitowar kawu Ɗanjuma daga ƙuryar ɗakinsa.
Safiyar ranar Lahadi ce, saboda haka kamar koyaushe yakan jinkirta fitowa don samun hutawa. Ba fi ƙarfin minti 10 ba kuwa labulen ɗakin nasa ya ɗage sannan ya fito. "Salisu, kai ne har ka dake nan?" Ya tambaya sanda ya lalibi wajen zamansa ya harɗe. Kafin Salisun ya amsa, sai da ya sunkuyar da kai ya gaishe shi cikin girmama, sannan ya mika masa envelope ɗin da ke hannunsa. "Gashi kawo, ranar 15 ga wata suka tsayar, nan da kwanaki 11 kenan." "Yawwa, to sannun ku da ƙoƙari," ya faɗa bayan ya karɓi takardar. Ya juya ya ɗauko gilasinsa da ke tare da 'yan tarkacen syrup da gefen kujerar da yake kai, ya sanya idonsa. Layi bayan layi sai da ya karanta takardar da ta fito daga babbar kotun birnin Zaria kan shari'ar da suka shigar da zargin 'yar ɗan uwansu Bintu ta kashe mahaifiyarsu ta hanyar sanya mata guba abin sha da kuma guduwar da ta yi bayan hakan. A wannan lokacin sun shigar da ƙaran ne musamman saboda tunanin hukuma za ta taimaka musu wajen gano inda take cikin sauƙi. Amma yanzu sun mai da ƙarar ne da fashin cewa da gaske Bintu ta gudu da gare su ne don wannan laifin har ta buɗe sabuwar rayuwar da take ganin ba za su gano ta ba. Sai da ya gama karanta tsaf sannan ya juyo ya kalli Salisu da a lokacin shi nasa tunanin na takaici ne kan yadda manya irin su Kawu Ɗan Juma ke shirin aikata abin kunya a zuri'arsu. Ta yaya za su yi shari'a da 'yar ɗan uwansu? Ya san laifin kisa musamman na mahaifiya ya fi ƙarfin komai da kuma tunaninsa. Amma wannan abin da ya daɗe, me yasa ba za su manta da shi ba, musamman akan yarinya ƙarama irin Bintu? Matsalar ma shine irinsa masu wannan tunanin a babban gidan kaɗan ne, don kusan kowa yana goyon bayan yin shari'ar ne duba da yadda matsayin Bintu yake a wajensu tun farko. "In ka fita ka kira min kawunka Ibrahim." Muryarsa ta katse gajeren tunanin da yake yi, sai ya sunkuyar da kansa kaɗan sannan ya amsa da "Insha Allah kawu, na barka lafiya." Lokacin da kawu Ibrahim ya shigo cikin falonsa, fuskarsa ba ta nuna yanayin kamanninsa na kullum. Damuwa ce fal a ransa game da abin da ke shirin faruwa. Yana ji kuma yana gani. "Wallahi ban da shakka a kanka Ibrahim. Na san ko da na mutu za ka kare min iyalina, ba za ka taɓa bari su tozarta ba." Waɗannan kalmar na ɗan uwansa marigayi suke yawo a kansa tun daga lokacin da Sadiya ta dawo da shelar ganin Bintu, kuma kawu Ɗan Juma ya bada umarnin tuntuɓar kotu da kes ɗin ke hannunsu tsawon wannan lokacin, sannan kuma aka tura yayyinsa biyu da 'yan sanda huɗu daga kotun don su taho da ita. "Wallahi lazim kawu, na san darajar rai kuma na san laifin kisa. Ba zan taɓa iya cutar da Hajiya ba, ko me take min kuwa. Ina son ta a matsayin kakata da kuma mutum mafi kusanci da nake da shi na ɓangaren baba. Na san hukuncin kashe mutum. Wallahi kawu, ba zan taɓa iya kashe ta ba, wannan tunanin ma ba zai taɓa zuwa kaina ba." Kalaman da Binti ta gaya masa ne a daren da za ta gudu suka amsa a cikin kansa, zuciyarsa na gaya masa cewa da gaske ne Binti ba za ta iya kisan nan ba. Amma daga ranar da ya yi ƙoƙarin furta hakan ya ga ɓacin ran kawu Ɗan Juma, ya tabbatar wa kansa cewa ba shi da iko a al'amarin. "An tsayar da ranar shiga kotun nan da kwanaki 11. Ina so ka sanar da Habiba da kuma duk wanda zai iya zama shaida cewa su zama cikin shiri, da na tabbata su Yahaya ma za su taho da yarinyar kafin nan. Ya jinjina kansa hankali yana kallon takardar sanda kawu Ɗan Juma ke masa wannan bayanin. Kwanaki 11 rak suka rage, kaddara ta yanke wannan yardar da ɗan uwansa marigayi ya bashi ita. "Kun yi magana da Adamu?" Sanda kawu Ɗan Juma ya masa wannan tambayar. A sannan kwakwalwarsa ta haska masa cewa idan ba zai iya juya su kawu Ɗan Juma ba, to tabbas zai iya juya Adam ɗin da suke saka ran samun taimakon shi. "Wai me zai tashi hankalin ki ne?" Salami Aminiya ga Habiba ta tambaya sanda suke zaune tsakar katafaren ɗakinta da ya sha gyara ka kuma da kuma mabambanta da na kowace mace a babban gida ya bambanta. Habiba ta ja tsaki kasa numfashinta sannan ta ce, "Dole ne mu yi tunani akan lamarin nan Salami. Wallahi jiya ko rantsawa ban yi ba saboda tsananin mamaki. A cewar har ni zan yi wa malam magana ya sa kafa ya tsallake ni ba tare da amsa ba. Gashi labari ya baza ko'ina cewar kotu za a shiga. Ni na rasa wani irin kulafici ne da duk waɗannan shekarun. Bai ci a ce sun haƙura da mutuwar wannan tsinanniyar tsohuwar ba. Shaibu jiya har wani ɗaga jijiyar wuya yake a tsakar gidan Asibi. Wai a daman tsayawa aka yi da ne wai daman ba tsaya aka yi da neman ta ba, kuma suka wa ɗan Juma ba su janye shari'ar ba, don haka dole ne a je kotun. Salami ta taba bakinta, "Wala yar da ke kanki kika jawo wannan matsalar Habi. A daren da aka yi wannan abun Irin baki ne ban baki ba akan mu je mu kashe yarinyar ita ma, amma kika tsaya cewar da matsala za a iya ganin mu. Sai gashi ita da wanda ya ganta ta samu hanya ta salallabe ta gudu. Sai a yanzu da kike tunanin za ki fara cin duniyar ki da tsinke an gano ta, komai ya da sabo. A jiya batun cin duniya da tsinken nan Salami, kina gani malam tun yanzu ya fara canja min fuska. Tuntubarsa na fara yi akan maganar janye shari'an nan, amma wallahi ta tafasa. Bai ce da ni ko ta tafasa bai ce da ni ba balle a sauƙi, kuma ke kin san uwar wahalar da muka sha zuwa mu Nijar kafin a iya sake ɗaure tunaninsa da na su kawo ɗan juman, amma a ce shekaru ba su rufa ba lamari ya fara rawa. Yanzu ko yaya aka samu matsala a wannan gabar, yaya kike gani? Kin san dai ba ni da damar koma Nijar a wannan rikicin. Babu ma zancen komawa don na gaya miki da idona na ga aikin da Jaribi ya yi kuma har gobe yana ci. Don haka kautar da batun malam a gefe, ina ga kai tsaye wajen kawu ɗan juman zaki je mu san yadda aka yi ya sa baki don a cinye shari'ar. Habiba ta shiga kada kafafuwanta da ɗaya ke kan ɗaya, sannan ta girgiza kanta idan tana kallon jikin haɗaɗɗen labulen falon nata ta ce, kai ya Salami, wannan ba mafita ba ce, don a tunani na fara an ba su rana, yaushe zai saurare ni? An saka rana bayan yanzu haka ma an ce ita yarinyar tana asibiti? Eh, tana asibiti, haka siyayen suka ce da suka yi waya, tana can tare da wannan bambaɗaɗɗiyar yar uwar tata da kuma mutanen da suke riƙe da ita. Yiwai daman tare suke a can mai ran? Haka dai Sadiya ta dawo take faɗi, amma su siyayen da suke je sun ce ta ce wa ita ma a ranar da Sadiyar ta ganta ita ma ta ji neman ta, amma ga ɗan Juma ma ya ce kar su bi ta kanta don har yanzu ba gida ta da ba. Salama ta girgiza kanta. Al'amarin ne a cakuɗe wallahi, don kin san abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane a zancen ma da aka ce wai har an fara yinin bikinta a can Abuja. Yarinyar da aka ce har ƙasar waje take ta taka tare da mariƙan nata, me ya fi wannan mamaki? Sannan wanda za ta aura ɗin ma sun ce balarabe ne daga dangin mariƙan nata. Wannan ba mamaki ya ga mai irin nasu ya lolan gashin ne ai, haka suke dama, amma su dai masu riƙe ta ne suka yi ƙoƙari ka tsinci ɗa a titi ka ja shi jikinka haka. Ganin hirar tasu na shirin karkata kan wani abin da ba shi ne a gabanta bai sa Habiba ta gyara muryar ta ta ce, Salame, yanzu duk ba wannan ba, kin san Allah jikina yana bani wannan yaron ɗan gidan Ahmadin nan da ya zo za su ce ya karɓa musu shari'ar tunda shi ma lauya ne, kuma daga ganin ƙirarsa wannan ba mutunci zai yi ba. Ya rayu cikin Turawa, tsoro na Allah tsoro na Annabi Salami, dan na san zai iya gano abin da muka shirya. Habi ko shi mai ne ba na jin zai iya gano komai da lamarin nan, tunda ko wancan lokacin kowa ya yarda babu hannunki a ciki, sannan ba malukin da ya ganta sanda ta shiga ɓangaren ki karɓar kokon. Karewa ma tsohon da ya samo mana gubar ya bar garin nan, wataƙila ma ya mutu can inda ya tafi. To saboda Allah ga ya mun, ta wani zai iya ganowa a nan? Rigakafi ya fi magani. Ni yanzu kiran da na yi miki ƙauyen Kaduna za ki raka ni gobe can wajen bokan da ya fara min aiki akan malam. Mu samu koya nema a halaka yarinyar nan tun yanzu a can asibitin da take ba tare da wani zargi ya darsa a kanmu ba. Kin yarda da aikinsa ne? Na ga ko shekara ba a rufa ba wancan karin malam ya daina baki kuɗin ribar gonarsa. Salami, harkar nan fasaha ce kawai. Na ga gashi yanzu ina gaya miki aikin na Nijar ɗin ma ya fara rawa. Domin take ta kawai shi kenan. Da wannan zancen washe gari Habiba da Salami suka buga sammako kan hanyar Kaduna ba tare da wani mahaluki ya san da fitarsu ba. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.